Zan kunna muku bidiyon a gaban wannan maganar nan tawa inda za ku kalla Almustapha ya ziyarci wato babban ofishi headquarter na SDP, inda Almustapha ya ziyarta kuma wato ciyaman ɗin ya yi maraba da zuwarsa. Wai shin me yake faruwa ne a Najeriya? Shin manya-manyan Najeriya so suke su koma SDP? Za mu kunna muku bidiyon ku gani da idonku, sannan ku ji da kunnuwanku, inda shi Nasir El Rufa'i ba yi kwana 3 ba ya koma cikin wannan jam'iyya, inda muka kalla Garba Almustapha ana raɗe-raɗin cewa shi ma Atiku na shirin komawa da kuma manyan jigajigai na siyasa na Arewa. Hakan ya kaɗa hanjin wato gwamnan da ke mulki wato a yanzu, wato Bola Ahmed Tinubu, inda shi yanzu bai san inda zai tsaya ba. Sannan zaƙin mulki ya ɗebe shi, ya yi wa 'yan Arewa abin da bai dace ba. To su yanzu 'yan manyan Arewa so suke su ƙwato Arewa, su ƙwato ta da kuma ceto ta a game da wannan mulki na uƙuba da ake yi. Fatanmu idan hakan shine mafi alkhairi, Allah ya tabbatar mana. Idan kuma ba shi bane mafi alkhairi, mu alkhairi muke buƙata. Allah ya sauya mana da wani abu mafi alkhairi albarkacin wannan watan Ramadan.
Alhamdulillah, you came well.
Ai baka ga ba wai haka da
No, we agree. No, those around. I said, okay, let's go. That's why actually we are late.
Okay.
I had to shed off.
Haka suke ce, amma minista na nema ne. Ni na san wanda suka biya kuɗi kafin a sa su minista.
Amma ka je majalisa a tantance ka ai.
Kwarai, domin shugaban ƙasa ya roƙe ni, kuma kowa ya gani a duniya, ba a ɗaki ba ne, da mu biyu ne sai ce shi bai taɓa roƙana ba. A Kaduna ya roƙe ni, ya ce in zo in aiki da shi. Duk da haka ban ce na yadda ba, sai da muka zauna da shi ya ce min ga abin da yake so in. Matsalar lantarki ta sa ƙasar nan ta kasa ci gaba. Kowane shugaban ƙasa ya kasa, shi yana so ya zama shugaban ƙasan da ya gama maganar lantarki, kuma yana neman taimako na domin a yi wannan aiki. Na ce to wannan challenge da ka bani ya sa zan duba in aiki da kai. I thought da gaske yake.
To kamar an yaudare ka kenan? Shi shugaba Tinubu?
A'a, ya yaudari kanshi dai.
To kamar yanzu ka yi da na sanin goyawa Bola Tinubu baya ya zama shugaban ƙasar Najeriya?
Ban yi da na sani ba, amma akwai disappointment, ban san yadda zan faɗa ba da Hausa. Ban yi da na sani ba.
Mutane za su so su san shin Malam Nasiru El-Rufai yana da ubangida a siyasa?
Babu. Babu. Ina da masu gida wa'anda duk abin da zan yi babba sai na shawara da su, kuma duk abin da suka ce min kar ka yi, zan duba, zan faɗi dalilai na, amma idan daga baya bayan sun listening to me sun ce ka bari kar ka yi, na ji duk dalilanka, ka bari kar ka yi, zan bari.
Kamar su wane ne?
Shugaba Buhari yana ɗaya daga ciki.
Da saninsa ka koma SDP kenan?
Da sanin shi. Sai da na je Juma'a na gaya mishi, ai ba dama in wani abu babba. Ko kwamishinoni na a Kaduna, wallahi ban tabbatar da su ba sai da na je na bashi list, na ce ka duba ka gaya min in wani ya taɓa zagin ka ciki. Domin kafin daɗewa a siyasan Kaduna, kada in je in sa wani ɗan iska da ya taɓa zagin ka shekara 5 da suka wuce ni ban sani. Ya gode min, ya yi dariya, ya mayar, ya ce ka je ka ci gaba.
To da fatan dai kun ji abin da ya faru. Fatan Allah ya sa koma ne shine alkhairi. Allah ya bawa wato ƙasar mu Najeriya zaman lafiya. Masu yunƙurin ganin cewa sun lalata ta, Allah kar ya ba su dama, Allah ya tarwatsa aniyarsu. Masu ƙoƙarin ganin cewa sun zalunci talakawa, Allah kar ya ba su dama. Masu ƙoƙarin taimako wajen ci gaban Arewa, Allah ya ba su nasara da sa'a, Allah ya dafa musu. Fatanmu Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya ba wa ƙasarmu shugabanni na gari.